Ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya fara ziyarar aiki a ƙasar China, inda ya buƙaci ƙasar ta amfani da dangantakarta da Rasha wajen kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Macron ya ƙara da cewa duk ƙasar da take goyon bayan Rasha an ayyana ta a matsayin mai ruwa da tsaki a zaluncin da Moscow ke tafkawa. Ba tun yanzu ba ƙasashen yammacin Turai suka gargaɗi China da ta guji taimakawa Rasha da makamai.
President Macron is pushing at an open door.
Wakilin BBC ya ce shugaba Macron na ƙwanƙwasa ƙofar sulhu. Beijing ta gabatar da kanta a matsayin mai shiga tsakani a yaƙin. Ta tsara sharuɗa 12. Shugaba Xi Jinping zai ziyarci Moscow domin tattaunawa da Putin. Shugabar hukumar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta zargi China da ɗaukar ɓangaranci. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya isa ƙasar Poland, kuma wannan ita ce ziyarar aiki da ya kai ƙasar tun bayan da Rasha ta kai farmaki Ukraine. Poland na daga cikin ƙasashen da suke ƙawancen kudda kudda Ukraine. Goyon bayan da ya sanya ta baiwa Ukraine gudunmawar ɗaruruwan tankokin yaƙi. Amma manoma a Poland sun bayyana takaicin yadda shigar alkamar Ukraine kasuwanninsu ya karya farashin alkamar da suke nomawa. Batun da ya sanya ministan noma ajiye aikinsa.
This should have been a visit of pure friendship.
Wakilin BBC ya ce wannan ziyara ce ta ƙara danƙon zumunci. Poland ta karɓi 'yan gudun hijira miliyan 1.5 daga Ukraine. Manoma sun koka yadda alkamar Poland ta cika kasuwanni. Zelensky ya kuma gana da waɗanda suka mayar da Poland gida sakamakon yaƙi. To, labaran na zuwar muku daga sashen Hausa na BBC. Kotu a ƙasar Gini ta samu wasu likitoci da sanadin mutuwar wata majinyaciya bayan an yi mata fyaɗe a asibiti. Gwamnati ta bayyana cewar a shekara ta 2021 Mashela ta mutu a ƙasar Tunisia bayan an canza mata guri don samun magani daga inda ta fuskanci cin zarafi. Al'amarin dai ya haifar da cece kuce a Gini. A halin yanzu kotu a Conakry, babban birnin ƙasar, ta yanke wa Daniel da Patrice Lama hukuncin zaman gidan gyaran hali na shekaru 15. Daga cikin likitocin akwai guda mai suna Celestin Mulimuna wanda ya tsere, amma alƙali ya yanke masa hukuncin shekaru 20 a gidan kaso. Jami'an tsaro sun kama wasu ma'aurata a ƙasar Rasha waɗanda aka samu da laifin yi wa ƙasar Ukraine taimakawa da bayanan sirri. Waɗannan bayanai dai na ƙunshe ne cikin wani rahoto da kamfanin dillancin labaran ƙasar ya fitar. Rahoton ya kuma ƙara da cewa miji da matar sun yi kutse a manhajar adana bayanan hukumar tsaro a yankin Sverdlovsk na Rasha. Wani rahoton bidiyo ya bayyana yadda ma'auratan suka amsa cewar sun miƙa bayanan sirrin Rasha zuwa hukumar leƙen asirin Ukraine, wacce ta biya su ladan dala 200. To, labaran kenan.
An gaida Zulaiha Abubakar da karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga Somalia. Ƙungiyar Al-Shabab ta ce mayaƙanta sun kashe wasu ma'aikata uku na ma'aikatar kuɗi ta Somaliyar a cikin wani hari da suka kai kan ofisoshin ma'aikatar da ke unguwar Hodan a birnin Mogadishu. Ga Bilkisu Babangida da ƙarin bayani.
Har yanzu mahukunta a Mogadishu, babban birnin ƙasar ta Somaliya, ba su mayar da martani ba akan ikirarin na ƙungiyar ta Al-Shabab, kuma babu sauran majiyoyi da suka bayar da rahoto game da wannan hari. A ranar 3 ga watan Afrilu ne ƙungiyar IS ta mayaƙa masu da'awar kafa ƙasar musulunci ta yi kirarin kai hari kan ayarin motocin dakarun ƙungiyar haɗin kan Afirka a birnin na Mogadishu. Ƙungiyar ta IS ta wallafa ne a shafin yanar gizo a ranar 4 ga watan Afrilun a madadin reshenta na lardin Somaliya. Ta kuma ce mayaƙan nata sun tada kunamar bam ɗin da ta dasa a cikin wata babbar mota a KM4 Junction da ke birnin. Kafafen yada labaran cikin gida sun ce fashewar ta lalata motar tare da jikkata wasu mata uku masu sayar da ganyaye. Reshen ƙungiyar ta IS a ƙasar Somaliya ɗaya daga cikin rassanta ne da ba sa gudanar da ayyukansu na kai hare-hare sosai. A makon jiya ne ta yi kirarin hallaka wani kwamandan soji tare da jikkata sojoji biyu a lokacin arangamar da ta faru a jihar Puntland mai kirarin cin gashin kanta da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Somaliya.
A ranar 4 ga watan Afrilu ne aka buɗe wani taron kwanaki 3 kan tsara ayyukan soji akan mayaƙan Al-Shabab a birnin Mogadishu, a cewar kamfanin dillancin labarai na Sonna. Kuma ministan tsaro Abdulkadir Muhammad Nur ne ke jagoranta tare da halartar ministocin harkokin tsaro daga yankunan Jubaland da South West da Hirshabelle da kuma Galmudug. Taron ci gaba ne da tattaunawar da aka fara yi a cikin watan Fabrairu a birnin Mogadishu na shugabannin ƙasashen Somalia da Djibouti da Kenya da kuma Habasha. An kuma tattauna akan haɗa kawuna tsakanin dakarun Somaliya da kuma zarata daga sauran ƙasashen uku gabanin fara kashi na biyu na ƙaddamar da yaƙi da har-haren ƙungiyar Al-Shabab a watan Agustar shekarar 2022.
Rahoton Bilkisu Babangida. To a Najeriya, 'yan majalisar wakilai da suka fito daga ɓangaren jam'iyyun hamayya sun yi wata ganawa a daren jiya. Ganawar ta samu halartar sabbin 'yan majalisar da kuma waɗanda aka sake zaɓa domin wakiltar jama'arsu a majalisa ta 10 da ake shirin kafawa a watan Yuni. Taron ya mayar da hankali ne kan yadda 'yan adawar, waɗanda ke cewa su ne da rinjaye a yanzu, za su haɗa kai don neman shugabancin majalisar. Kan haka ne Habiba Adamu ta tuntuɓi Honorable Kabiru Alhassan Rurum na jam'iyyar NNPP ta wayar tarho, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mata kan abin da taron ya tattauna.
So alhamdulillah, na farko dai mun haɗu ne a matsayin mu na 'yan majalisa da muka fito daga jam'iyyu daban-daban wanda ba APC ba. Kamar ni na fito a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, akwai 'yan jam'iyyar PDP, akwai 'yan Labour Party, akwai 'yan SDP, akwai 'yan ADP. Mun haɗu ne domin na farko dai mu tattauna a matsayin mu na jam'iyyu waɗanda muke ganin cewa mu ne kamar masu ƙaramin rinjaye, amma yanzu kuma mun zama masu babban rinjaye a saboda yawan mu, da kuma muka ga ya dace mu haɗa kai domin mu ƙarfafa dimokuraɗiyya a daular majalisar tarayya, kuma domin ci gaban dimokuraɗiyya da kuma ci gaban Najeriya.
To akwai rahotanni da ke nuna cewa kun yi wannan taro ne domin ku haɗa kai ku karɓi shugabancin majalisar ta wakilai. Shi menene gaskiyar hakan?
To, kin san a siyasa ba abin da baya iya faruwa, amma dai ba mu tattauna wannan cewa mu karɓi shugabanci ba, amma dai komai na iya faruwa, saboda idan mutum yana da rinjaye zai iya neman komai. Kuma tunda kamar yadda na faɗa, mun haɗu ne domin mu tattauna a juna murna, kuma mu ga ina za mu sa gaba, kuma ko da a cikin mu wani ba zai nema ba, to a cikin masu nema wa za a mara ma baya wanda za mu yi magana da murya ɗaya domin ƙarfafa dimokuraɗiyya da kuma zaman lafiya ita kanta majalisar tarayya da ke ciki. Wannan shine babban dalilin da yasa muka yi wannan taro. Ba a zo da magana cewa a tsaye da wani ko ka tsaye da wani ba, amma dai kamar yadda aka sani a sha'anin siyasa, komai za a iya saka shi a tebur, kuma ba abin da za a iya tunanin ba zai yi ba, komai zai iya faruwa. Amma dai a halin yanzu dai tattauna mu bata kai kan matsayin wa za a zaɓa ko kuma mu a matsayin mu na jam'iyyun hamayya ko za mu tsayar da wani spika a cikin mu, babu wannan zancen a yanzu.
To ka ce komai zai iya yiwuwa a siyasar Najeriya. Shin kana ganin watakila yawan ku ya isa ku karɓe kujerar shugabancin majalisar daga hannun ita jam'iyyar APC wacce take da 'yan majalisa 162 a majalisar?
To a halin yanzu dai mun fi su yawa, suna da 162, muna 164 a yanzu. Za a sake zaɓe a mazaɓu 33. Wadda wannan zaɓe da za a sake na mazaɓu 33 shine zai tabbatar da cewa wace jam'iyya ce ma take da rinjaye a wannan majalisa, shin ɓangaren mu ne na 'yan adawa ko ko ɓangaren APC ne masu gwamnatin tarayya. Wannan lokaci shi zai nuna, kuma Allah cikin ikonsa an sa wannan zaɓe ranar 15 ga watan nan da ake ciki za a yi shi, wadda muna ganin Allah da cikin wannan watan za a tabbatar da mawaye na da cikakken goyon baya ko kuma rinjaye wace jam'iyya ce. To wannan dole lokaci zai nuna abin da zai faru.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum kenan, zababben dan majalisar wakilai daga jihar Kano. To har yanzu muna Najeriya kuma kan batun majalisar, inda majalisar dokoki ta jihar Filato ta tabbatar da cewa 'yan sanda sun rufe zauren majalisar da asubahin yau Laraba. Mataimakin shugaban majalisar dokokin Salih Shehu Yipmong ya shaida wa BBC cewa 'yan sandan sun rufe majalisar ne saboda ɗaukaka ƙara da shugaban majalisar Yakubu Sanda ya yi kan wani hukuncin kotu wanda ya dawo da tsohon shugaban majalisar Ayuba Abok kan kujerarsa.
Honorable Salin ya ce gudun samun rikici tsakanin ɓangarorin biyu ne yasa 'yan sanda suka rufe majalisar, kuma hakan ne yasa hayau ba iya yin zama ba. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa wakilinmu Khalifa Shehu Dokaji ta wayar tarho.
Kamar da kwanakin baya can an cire kakakin majalisa, Honorable Nuhu Abok Ayuba, shi kuma yana ganin bai cire wanda aka yi ba, ya je kotu. Shekara ɗaya da suka wuce, kotu ranar shekaran jiya da yanka hukunci akan cire shi bai yi daidai ba, shine kakakin majalisa. Shi yasa ya dawo majalisa jiya, kuma ya je ya shiga majalisa, ya yi zama da 'yan majalisa. Zuwa da yamma, shi wadda aka cire, Yakubu Sanda, shi ma ya koma kotu kan hukuncin da aka yanka, shi ma yana gani ba yi daidai ba. To matsalan da